Manzon Allah ne ya ainihin ba da falalarta, kamar yadda hadisin ta ya zo cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah da Sunan Tirmidhi da Abu Dauda. Hadisi ne ingantacce, babu shakka game da ingancin shi, ko da wasu malamai ne suke ganin akwai wasu riwayoyi ba su inganta ba, amma dai asalin hadisin ya tabbata. Annabi ya ce wa kawun shi, wan mahaifin shi, ya kawu, ina son ka, zan yi maka wata kyauta, zan yi maka wani alheri da Allah zai gafarta maka laifuffukanka baki ɗaya, ƙanana da manya. Ya faɗi falaloli masu yawa. Ita sallar raka'a huɗu ake yi, kamar la'asar ko azahar ko isha. Yadda kaga sallah azahar ko la'asar ko isha duk ɗaya ne. In ka zo za ka yi karatu a bayyane, in ka zo za ka yi a sirrance, ko dai ka yi raka'o'i hudun duka a bayyane, ko hudun duka ka yi su a sirrance, ko ka yi biyu a sirrance, biyu a bayyane, kamar yadda kake sallar isha, ko dai haka. Ita ana karanta mata Fatiha da sura, Fatiha da sura ne a cikin kowace raka'a. Ɗan bambancin kenan. Duka raka'o'in huɗu kowace Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, Fatiha da sura, duka haka ake yi. Mu kiyaye wannan. Idan ka gama karatun Fatiha da sura, ba ruku'u za ka yi ba ita, sai ka yi tasbihi, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Ɗaya kenan. Sai ka yi so 10. So 10 ɗin nan 15 a tsayuwa, so 15 a tsaye. Sannan sai ka yi ruku'u, ka yi zikirorin da ake a ruku'u, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kafa ɗaya ko uku. Sai ka ainihin sake yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, kaga 25 kenan. Ka sake yin ainihin ɗagowa daga ruku'u, ka sake sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban barakan fihi, sai kai subhanallahi walhamdulillah.